Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau za mu fara ne da duba yaƙin Ukraine da Rasha. To a ƙarshe dai ƙasashen Turai sun ga cewa babu sarki sai Allah, sun haƙura da wannan yaƙi. Hukumar ce sun daina goyon bayan yaƙin, sun bi sahun zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A taƙaice dai sun nuna buƙatar yin sulhu. Abinda shi kuma shugaban ƙasar na Ukraine Zelensky baya ƙauna kwata-kwata. Masu magana na cewa kaza ba ta kwai sai da zakara. Shin menene dalilin da yasa ƙasashen Turai haka nan kawai suka sauya tunaninsu? To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Amurka na neman raba jiha da ƙasar Pakistan, ko ma in ce sun raba jiha, bayan da wani masani na Amurka ya bayyana cewa Islamabad ɗin na iya zama barazana ga tsaron Amurka a nan gaba sakamakon wasu rokoki sabbi masu linzami da take kerawa. Kazalika za ku ji cewa ɓallallen yankin ƙasar Somalia, wato Somaliland, ya aika da buƙatarsa zuwa ga Amurka na su zo su zina sansanin soja a gaɓar tekunsu domin Amurka ta amince da su a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Labaran namu na akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ba tun yau ba aka san cewa aikin ƙasashen yamma ne su kai mutum su baro shi. To da alama fa sun kai shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky sun baro. Kafin yanzu dai iya ƙasashen Turai ne ke goyon bayan Ukraine a yaƙin da suke da Rasha, kowa ya zaɓi zaman lafiya. A yanzu kuma da alama su ɗin ma sun sauya tunaninsu. Shi kuma ɗan kwamidi ya shiga rigima da su, dalili sun matse masa lamba kan cewa ya miƙa wuya a wannan yaƙi. In ba ƙasashen yamma su wake wannan? Sun tunzura shi, sun kai shi, an ƙwace masa yankuna, an rusa masa ƙasa, yanzu kuma sun ce ya haƙura. To kafin mun zuwa cikin asalin labarin da ya bari fara da duba halin da yaƙin nasu yake ciki. Yakin nasu ya kai wani mataki na zani ba zani ba. Filin daga ya yi sanyi, kuma a bayyane ke Rasha ta ci galaba a wannan yaƙi, yayin da Ukraine da tarin makaman da ƙasashen yamma suka bata ta gaza cin galaba kan Rasha. Hakan ma yasa ƙasashen yamma suka fara magana kan batun tattaunawar sulhu. Shi kuma dan kwamidi kwata-kwata baya jin daɗin hakan. Gabaki ɗaya wannan al'amari da ya faru ne a bayan fage. Ƙasashen Turai sun baiwa Zelensky tabbacin tsaro na har abada, sai dai shi ɗin kamar jinsu kawai yake yi.
Питання тільки в тому, щоб це не була
Na yi imani cewa tabbacin da Turai suka bayar ba zai ishe mu ba, kuma ba da iya shugabannin ƙasashen Turai za a tattauna ba, saboda mu a gurinmu tabbacin tsaro, la'akari da yanayin da duniyar mu take ciki, shine ƙungiyar NATO.
Будуть робити.
Ya kuka ji dan kwamiti na amayar da abin da ke cikinsa, ko kuma ce yana shimfiɗa sharuɗa na wannan yarjejeniya idan ma za a zauna kenan. Ya ce shi tabbacin tsaro da ƙasashen Turai suka bashi ya musa kaɗan, abin da kawai yake so shine a shigar da Ukraine cikin ƙungiyar NATO, abin da yawancin ƙasashen Turan ma ba sa goyon baya. Kuma Zelensky ba shi a wani matsayi da zai iya cewa zai shimfiɗa sharuɗa a wannan yarjejeniya, ko me zai faru da shi ya dogara ne kawai da ƙawayensa. Da haka menene sila waɗannan kalamai nashi? A makon da ya gabata Zelensky ya kai ziyara birnin Brussels. A cewar rahoto da ya je an gabatar masa da wani shiri. Wannan shiri na cewa ƙasashen Turai za su tura sojojinsu zuwa Ukraine da sunan jami'an wanzar da zaman lafiya. Da haka idan aka tabbatar da yarjejeniya tsakaninsu da Rasha, ƙasashen Turai za su tura sojojinsu zuwa can. Kasancewarsu a wannan ƙasa zai tabbatar da makoma, ko kuma in ce goban tsaron Ukraine. Za mu iya cewa abin da suke sa rai kenan. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ne ya bayar da wannan shawara, har ma tattauna hakan da Trump a wannan wata. Shugabannin biyu sun gana a birnin Paris bayan da Trump ya kai ziyara ƙasar domin halartar taron sake buɗe wata tsohuwar coci da ta yi gobara bayan an gyara. A rahotanni sun bayyana cewa da alamun Trump ya nuna sha'awa, ko kuma in ce yana goyon bayan wannan shawara ta Macron. Wanda ba abun mamaki ba ne domin kowa ya san matsayin da Trump yake akai idan aka zo batun yaƙin Ukraine da Rasha. Yana son ganin bayan wannan yaki, kuma domin cimma hakan yana son dakatar da baiwa Ukraine tallafin makamai. Trump ya sha ambatar hakan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, don haka ƙasashen Turai na shirya wannan al'amari. Kuma tun baya ba Trump ya jima yana korafi kan yadda ƙasashen Turai suke tunkarar tsaro. Ya ce Amurka ta gaji da ɗiba kuɗi kamar yayi tana baiwa ƙungiyar NATO, yana son su su motsa su ƙara kuɗin da suke kashewa akan tsaro ko da ta ɓaci. Wanda ya dawo da mu kan batun tura sojojin Turai zuwa Ukraine. Dangane da wani al'amari da yanzu matsala guda ce, Zelensky baya ƙaunar shawara ko na misƙalar zarratin. Abin da ke so shine a ci gaba da wannan yaƙi, sannan kuma yana son ƙarin tallafin makamai.
Ми повинні з вами зрозуміти.
Babu isassun makamai, babu isassun mutane. Ta wasu ɓangarorin babu isassun mutane. Hakika kwamandojinmu a filin daga suna buƙatar ƙarin sojoji. Amma mafi mahimmanci shine kayan aiki ga sojojin saboda su iya kare ƙasar.
Завтра.
To ta ina ne waɗannan makamai da Zelensky ya buƙata za su fito? Har zuwa shekarar ta gabata dai duk wata buƙata da Zelensky ya yi, ƙasashen Turai, ko ce ƙasashen yamma at large, suna ɗaukata da muhimmanci. Yanzu kuma a inda suke faɗa a nan suke tashi su barta. Sun ba shi tarin makamai, ya gaza yin nasara a filin daga. Trump baya son taimakawa. Jamus ma ita kanta ta fara nuna damuwa da wannan yaƙi. Shugaban gwamnatin ƙasar Olaf Scholz yana kan hanyarsa ta barin gwamnati, zaɓe na karatowa, da haka sun nuna sha'awarsu na tattaunawa ta sulhu a lokacin da za ta yiwu.
Es darf keine Entscheidung
Yanzu dai ci gaba da goyon bayan Ukraine yana da muhimmanci a nan, amma abin duba shine kada yaƙin ya kai ga tsakanin Rasha da ƙungiyar NATO.
Machen sollen.
Da haka shugabannin ƙasashen Turai sun yanke shawarar cewa ba sa ƙaunar wannan yaƙi, yanzu suna so a kawo ƙarshen sa, amma ba za su iya yin komai ba sai sun fara fitar da wani shiri na musamman ga Ukraine. Suna da abubuwa da dama da za su duba tukunna, kamar su sojoji nawa ne za su tura zuwa ƙasar. Da haka shin ya wannan ɗan ƙaramin tsaro zai kasance? Idan yaƙi ya sake barkewa tsakaninsu da Rasha, za su gaba da bada tallafi ne? Shin sojojinsu na wanzar da zaman lafiya za su bada shawarwari ne ga sojojin Ukraine, ko kuma za su shiga yaƙi ne kai tsaye da Rasha? Wannan shawara ta ƙasashen Turai tana buƙatar a zauna a duba waɗannan abubuwa masu muhimmanci. Amma mafi muhimmanci ma, shin da wa za su zauna tattaunawa? Ta ne ƙasashen Turan za su iya jawo Vladimir Putin zuwa teburin tattaunawa, mutumin da kwata-kwata baya wa Zelensky kallon shugaban ƙasar Ukraine? Ku saurari abin da ya faɗa a taron manema labarai da shirya a makon da ya gabata dangane da Zelensky.
Если не с главой
Idan ba za mu iya tattauna da shugaban gwamnati ba, to da wa za mu tattauna? Amma idan suka zauna suka sauya zaɓe, ko da shi ya sake ci ya samu wannan halarcin, to za mu zauna mu tattauna da shi. Ba shi ba ma, ko ma waye. Da haka idan har Ukraine ta da gaske take tana son sulhu, suna da wuka suna da nama, za su iya yin abin da ya kamata. Su shirya zaɓe ta kowace hanya su ga dama. Kawai dai mu za mu taɓa hannu ne kawai da halartaccen shugaba.
Организовать внутри
Putin ya ce shi a shirye yake zauna tattaunawa, amma da sharadi, kuma yana da kowace irin dama na shimfiɗa kowane irin sharaɗi da ya ga dama. Domin sojojinsa ne suka yi nasara a filin daga. A bayyane ke Rasha ta riga ta ji galaba a wani yaƙi, shi yasa yanzu ƙasashen yamma suke son tsama hannayensa daga yaƙin da suka ga cewa babu ci. Haka yanzu zaɓi guda rage wa ɗan kwamedi, ya yi ƙoƙari ya rage asarar da ya a wani yaƙi idan zai iya kafin a kai ga tattaunawa. Kawance da ƙasashen yamma babu tabbas, musamman ma Amurka. A yanzu haka Washington ta kakaba wasu ɓangare huɗu na Pakistan takunkumai da suka hada da wata hukuma ana ce da ita NDC, hukuma ce da ke kula da ci gaban ƙasar Pakistan din, wacce ta ƙunshi masu kula da harkokin sararin samaniya da kuma ma'aikatar tsaro. Dalilin kakaba musu takunkuman dai shine gudunmawar da suke bayarwa wajen kera makamai masu dogon zango na Pakistan. Ma'aikatar baitul malin Amurka ce ta fitar da wannan sanarwa. Takunkuman dai sun haru wasu kamfanuna ne guda huɗu da ya da hukuma ɗaya ana ce da ita NDC, wato National Development Complex, sai Akhtar and Sons Private Limited, Affiliate International, sai Rockside Enterprises. Gabaki da wannan kamfanuna na zaune ne a birnin Karachi. Amma shin me yasa sai yanzu ne Washington za ta ɗora waɗannan kamfuna takunkumai bayan da ita kanta a baya ta tallafa wa Pakistan ɗin a ayyukan nasu? A cewar jami'an gwamnatin Amurka, waɗannan ɓangare huɗu na aiki ne domin ƙara faɗaɗa da ingancin makamai masu linzami na Pakistan. A wani rubutu da aka wallafa a shafin sada zumunta na X ake kira da Twitter a yanzu, kakakin ma'aikatar baitul malin na Amurka Matthew Miller ya ce, Amurka ta zaɓi waɗannan kamfanona huɗu ne bisa gudunmawar da suke bayarwa ga aikin ƙera rokokin anti-ballistic ga Pakistan. A fili suka bayyana damuwarsu, za kuma su ci gaba da ganawa da Pakistan akan waɗannan matsaltsalu. Washington ta ce hukumar ta NDC na aiki tukuru domin mallakar kayayyakin da za su ƙara ƙarfi da ingancin rokokin masu dogon zango. Su kuma sauran kamfanonin uku na aiki ne domin samar da waɗannan kayayyaki. Washington na matuƙar damuwa da hakan. Amurka na kallon wani al'amari a matsayin barazana ga duniya, wanda shine dalilin da yasa ta kakaba wa kamfanonin huɗu takunkumai. Takunkuman sun haɗa da daskarar da dukiyan waɗannan kamfanonuwa a Amurka tare da haramta Amurka yin kasuwanci da su. Islamabad ta kira wannan mataki na Amurka da abin takaici. Wasu kalamai da suka fito daga bakin ministan harkokin wajen Pakistan ɗin na cewa wannan mataki zai iya illa ga daidaito da kuma zaman lafiyar yankin su. Pakistan dai ta gudanar da gwajin makamin nukiliyanta na farko ne a shekarar 1998. A yanzu haka ta mallaki makaman nukiliya akalla guda 170. Hukumar ta NDC ita ke da alhakin faɗaɗa aikin kera makaman masu dogon zango, wanda suka hada da wani makami da ake kiran shi da Shahid. A cewar rahoto, ƙarfin wannan makami ya kusa ƙarfin makamin nukiliya. Bugu da ƙari, Pakistan ta ƙi taɓa hannu kan yarjejeniyar hana yaduwar makamin nukiliya a duniya da ake lakani da Non-Proliferation Treaty a Turanci. Amurka ta ce ayyukan Islamabad sun saba wannan yarjejeniya. Sai dai matakin da Washington ta ɗauka kan Pakistan ɓaro-ɓaro ya bayyana cewa zallar siyasa ce a bayan fage. Tun baya ba Amurka take taimakawa Pakistan ɗin wajen kera makamai masu dogon zango. Yanzu wai kuma tana adawa da hakan. Dalili dai shine ƙasar China. Washington ta damu da ƙara kusancin da Pakistan ɗin take da Beijing. Kuma waɗannan takunkumai da ɗora musu domin matsayi Pakistan ɗin lamba ne ta nesanta kanta da China. Sannan ba shi ba ne karo na farko da Washington take hakan. A shekarar 2023 Amurka ta kakaba wasu kamfanuna uku na China takunkumai bisa zargin su da bayar da kayan aikin kera makamai masu dogon zango ga Pakistan. Tambayar ita ce, Ta ne Pakistan za ta mai da martani? Shin takunkuman za su dakatar da su ko kuma rage sauran aikinsu na kiran makaman masu dogon zango, ko kuma zai kasance kasuwanci ne kawai kamar ko da yaushe? A da dai Pakistan da Amurka sun kasance ƙawaye na kusa. Asali ma Pakistan ta kasance babbar ƙawa ga ƙungiyar NATO. Amma da suka zaɓi sauya babbar yaya, sai Amurka ta fusata. Ita kuma Washington a koda yaushe tana tursasa ƙasashe wajen kasancewa abokan su, ko suna so ko ba sa so. Haɗi da ƙoƙarin gaya musu yadda ya kamata su gudanar da abubuwan su, kama daga shugabanci da yanayin rayuwa. Sannan a ƙarshe su musu dole wajen hana su yin ƙawance da abokan dabinsu. Gahon nahiyar Afirka kuma, ɓallallen yankin ƙasar Somaliya da ake kira da Somaliland na neman ƙulla wata irin yarjejeniya da Amurka. Somaliland, yankin da ya jima yana neman 'yancin kai, ya ce a shirye yake ya baiwa Washington damar gina sansanin soji a bakin ruwansu domin samun 'yanci, ko kuma in ce amincewar ƙasashen duniya. Wakilin yankin na Somaliland zuwa Amurka, Bashir Gut, kwanan nan ya faɗo ta magana a wata tattauna da aka da shi a gidan talabijin cewa yankin nasu a shirye ke karɓar bakuncin sansanin sojan Amurka a gaɓar ruwansu da ake kira da Berbera. A shekarar 1991 ne ɓallallin yankin da ya ɓalle daga ƙasar Somaliya tare da kirarin 'yancin kai. Sai dai ƙasar ta Somaliya ta ƙi amincewa da matakin. Kasancewar yankin a gabar tekun Aden, yankin na ci gaba da cin gashin kansa da kuma gudanar da keɓaɓɓiyar gwamnati. Sai dai a makon da ya gabata ne yankin ya fuskanci kuma baya bayan da ƙasar Turkiya ta shiga tsakanin asalin ƙasar Somaliya da ƙasar Habasha waɗanda ke rikici kan wannan ɓallallen yanki. A watan Janairun wannan shekara ne ƙasar Habasha ta amince da zama ƙasa ta farko da za ta amince da 'yancin yankin na Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. A matsayin sakamako, su kuma za a ba su damar amfani da tashar ruwa wajen fitar da kayayyakinsa da samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Wannan yarjejeniya tasu dai ta fuskanci babbar tsana da gurin asalin ƙasar Somaliya, al'amarin da ya jawo babbar rikici tsakanin ƙasashen biyu har ma da yin barazanar yaƙi. Yanzu kuma bayan zaman tattauna sulhu da ƙasashen biyu suka yi a birnin Ankara, sun amince da fara tattauna fahimtar juna a ƙarshen watan Janairun sabuwar shekara. Za kuma su kammala tattauna ne a watanni 4. Duk da cewa babu wasu isassun bayanai dangane da yarjejeniyar da suka kulla, Habasha ta amince da soke yarjejeniyar su tsakanin su da ɓallallen yankin na Somaliland, inda ita kuma ƙasar ta Somaliya ta ce za ta ba ta damar amfani da gaɓar tekun su domin fitar da kayayyakin su yadda suke so. Wannan shine asalin dalilin da yasa suka kulla yarjejeniya da ɓallallen yankin nasu. A sakamakon janyewa ƙasar ta Habasha, ɓallallen yankin na Somaliya ya mika saƙon buƙatar sa ga ƙasar Amurka, wanda gabaki da hakan ya dogara ne da yadda zababben shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump zai duba al'amarin ƙahon nahiyar Afirka. Wasu masana sun ce Trump na iya nuna sha'awarsa ga wannan yarjejeniya. Zai iya amincewa da yankin na Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci, shi kuma zai samu damar aje sojojinsa a gabar tekun Aden mai muhimmanci. Wani rahoto ya bayyana cewa wasu 'yan jam'iyyar Republicans tuni suka nuna sha'awar su na amincewa da yankin na Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci kuma mai cin gashin kanta. Idan har yarjejeniyar ta tabbata, hakan zai ƙara wa Amurka tasiri a yankin. A sama hakan, Washington na iya samun damar sanya ido kan ayyukan safarar makamai a tekun Aden tare da fuskantar ayyukan ƙungiyar mayaƙan Yemen a wannan yanki. Mafi mahimmanci kuma, hakan zai baiwa Amurka damar ƙara ƙalubalantar China a tekun India. China na sansanin soja a wata ƙaramar ƙasa ana ce ta da Djibouti. Beijing na amfani da shi ne wajen faɗaɗa sawunta a nahiyar Afirka da kuma tekun India a fannin tsaro da kuma tattalin arziki. Ita ma Washington tana da sansanin soja a wannan karamar ƙasa ta Djibouti. Amma idan har suka samu damar gina sansanin soja a ƙasar Somaliland ɗin, za su iya zama ƙarin tagomashi tare da baiwa Trump damar ƙalubalantar China kamar yadda yake so. Sai dai akwai wasu abubuwa da ka iya kawo cikas ga wannan mataki. Ɗaya daga cikin su shine shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi, wanda ya kasance masoyin asalin ƙasar Somaliya kuma maƙiyin ɓallallen yankin nasu. Ya kuma kasance babban aboki ga Trump. Kuma ko akan wannan batu, Masar ɗin na goyon bayan Somaliya a lokacin da aka yi barazanar yaƙi tsakaninsu da Habasha ma, har taimakon kayayyakin yaƙi ta kai musu. Da haka babu tabbaci akan Trump zai iya watsi da ƙawancensu da Al-Sisi domin amincewa da yankin na Somaliland. Gabaki da wannan al'amari dai zai dogara ne da duk wani mataki da Trump ya ɗauka dangane da yadda zai riƙa kallon ƙahon na nahiyar Afirka. To masu kallon, duka duka dai anan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane da labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kada kuma ta ku mana follow, ku yi like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiya ta a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin Irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani kwastoman ku na daban, za ku zo ku taɓa Vendors, sai ku rubuta sunan wannan kwastoma naku da kuke son siya kaya a gurinsa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sai da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sai da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi da, in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi sai sa fund coins balance. Kuna taɓa zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke son sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank, in kati ne, pay with card, in pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.